Hukumar Wayar da Kai ta Ƙasa (NOA) ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki tare da gangamin zagayen wayar da kan al'umma kan ƙudirce-ƙudirce da muradun gwamnatin tarayya a jihar Borno, kamar yadda ake gudanar da shi a dukkanin faɗin ƙasa. Mahalarta taron sun haɗa da malaman addini, shugabannin al'umma, shugabannin rundunonin tsaro, shugabannin ƙungiyoyi da kuma wakilan sassanin gwamnati. Daraktan Shiyyar Arewa maso Gabas na Hukumar NOA, Malam Ali Audu, shi ya karanto jawabin Darakta Janar na hukumar na ƙasa, Malam Lanre Issa-Onilu, a wurin taron.
The Nigeria Identity Project and National Symbol and National Security Awareness. The government program, Nigeria Education Loan Fund, NELFUND, provide digital students loan to qualify public tertiary students. Over 600,000 students have benefited, more than 59 billion disbursement.
Taron ya taɓo batutuwa da dama da ake buƙatar a ci gaba da wayar da kan jama'a a kansu, kamar yadda Daraktan Shiyyar Arewa maso Gabas na hukumar, Malam Ali Audu ke cewa.
Eh, wannan taro da muka yi shine don mu faɗakar da mutane, mu tunasar musu akan ƙudirin da gwamnati ta fito da shi. Ana so a wayar da kan jama'a, a tunasar musu akan cewa shi wannan ambaliyan ruwa ɗin nan wanda gwamnati za ta gina kwalbati mai kyau, wanda ya kamata a ce mu mun ɗau nauyin yashe wannan yashin, muna zuwa muna sa datti a ciki. To in ta je ta dawo fa, za ta dawo kanmu. Kuma na biyu, wanda suke gina gidajensu a bakin magudanan ruwa ko akan hanyar ruwa, shi ma in ya je ya dawo ba zai kyau ba. Wanda shike shi kuma mu National Orientation Agency muna ƙoƙarin mu faɗakar mu ga cewa mutane sun bar wannan wuraren saboda kada wannan ruwa ambaliya ya zo samo su. To sai kuma batun tsaro. Tsaro wannan abu ne wanda shike na ni da kai da wancan, dukkan ya kamata mu agaza wa jami'an tsaro.
An kuma gabatar da sashen tambayoyi tare da amsoshinsu tsakanin mahalarta taron da kuma masana. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.